Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da sake kasancewa tare cikin wani sabon shiri na Maraicen Kura. Tsakar dare Maraicen Kura, kowa ya dare da rabanki, in ji masu iya magana. Shiri ne da ke yin duba ga kulle-kulle na siyasa ko kuma yin bankaɗa kan waɗansu muhimman batutuwa da ke ɗaukar hankali ko ɓoyayyun sarƙa a wannan da'ira ta siyasa a jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Honorable Abu Bilal Kumbotso tsohon ɗan takarar majalisa ne a ƙaramar hukumar Kumbotso, guda cikin masu fafutuka da suke yi wa jam'iyyar APC hidima ƙarƙashin ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Kano. Honorable Abu Bilal, a madadin masu kallo muna maka barka da shigowa wannan zauri.
Barka da ƙoƙari.
Sunana Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano kamar yadda aka saba, da fatan za a biyo mu don jin bankaɗar da Abu Bilal ya zo da ita. To Abu Bilal Kumbotso, kana shugabanci na ƙungiyar 'yan kasuwa da ke yi wa jam'iyyar APC hidima a gabar da a yanzu za mu iya cewa jam'iyyar ku ta APC ta yi sabon jagora. Gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya shigo cikin wannan jam'iyya ƙarƙashin shimfiɗa ta maraba daga jagororin da a baya suke riƙe da kamban jagoranci. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce yanzu kai ne jagora, kai ne mai wuƙa da nama gwamna, duk abin da ka yanka haka za mu ci. Ku ne 'yan kasuwa da a baya aka riƙa yin gwagwarmaya da ku akan wannan jam'iyya. Yanzu bayan shigowar gwamna, menene matsayin ku ne akan wannan tarka-tarka?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam.
Dan uwa Rana, na ji daɗin wannan shimfiɗar da kai ko wannan bayanin da kai. Duk da dai yau tattaunawar mu da kai za ta zama hatsin bara ne.
To.
Ma'anar hatsin bara shine akwai abubuwa da yawa waɗanda sai an tsuntsunto su an zuba a cikin ƙoƙon mai barar tukuna za a fahimci ina hirata ta sa gaba.
Haka.
Amma dai abin da zan yi maka shimfiɗa da shi shine lallai wannan tambayar da kai tana cikin abu na farko da ya kamata a bada amsa. Sannan a cikin tattaunawar ina yi wa al'ummar zan yi wa al'ummar Kano albashir na irin falaloli da martabobi na ni'imomin da Allah ya wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, jagoran mu na jam'iyyar APC.
To, a yana da falaloli Ganduje?
Har da baiwa ma.
To.
Ai suna nan tafa, yau za a sha albishir. Ka san wani lokaci ni'imar ma sai Allah ya maka amma baka sani ba.
Haka.
Amma daga sadda aka tunasar da kai sai ka gane lallai Allah ya maka ni'ima mai girma.
Ko shakka
To lallai kasancewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje a jihar Kano ni'ima ce mai girma Allah ya wa al'ummar jihar Kano.
To.
Amma dai kafin nan, dan uwa na zan faro ta waccan maganar da kai ta maganar 'yan kasuwa. Saboda mu a rayuwa ba mu da wani abin da ya kai kasuwanci mu bayan addinin mu. Muna yin kasuwanci don mu rufa wa kanmu da iyalanmu da kuma martabar garinmu asiri. Sannan kuma muna yin siyasa ne don mu kare martabar kasuwancinmu ta hanyar siyasa. To bayanin da kai, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shigo cikin jam'iyyar APC bisa tattaunawar da yarjeniyoyi wanda suka da jagororinmu na jam'iyyar APC wanda su suka san irin waccan tattaunawar. To kamar yadda kai magana, maganar kasuwa da 'yan kasuwa ko kasuwanci da 'yan kasuwa. Mu Allah ya sani mu ne muka shiga lungu da saƙo a shekara ta 2023 muka tallata wa al'ummar jihar Kano jam'iyyar APC su fito su zaɓe ta a lokacin da Dr. Abdullahi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya mata takara. Dalilin da ya sa muka tallata a wannan lokaci saboda wancan tsarin da shi mai girma gwamna ya baro, tsarin da tun a wannan lokaci muke nuna wa al'ummar jihar Kano illa da kuma rashin dacewar tsarin ya jagoranci jihar Kano. Yau Tsarin Kwankwasiya.
Tsarin Kwankwasiyar?
A yau idan walittaka ake raba a siyasa, ya kamata a bamu walicci. Saboda mun ce tsarin ba shi da kyau, ba daidai bane, ba mai kyau bane. Shi kansa mai girma gwamna da aka zaɓe shi a cikin wannan tsarin, kaga ya fito daga cikin wancan tsarin ya dawo wannan tsarin namu mai kyau. Dalilin da ya sa ko muka ce wancan tsarin ba mai kyau bane muka fito muka tallata jam'iyyar APC a zaɓa shine abin da muka guda shine ya faru a lokacin da mai girma gwamna yana cikin jam'iyyar NNPP a matsayin gwamna ko yana cikin tsarin Kwankwasiya a matsayin gwamna. Kwanaki na zo nan gurin na ce ba ma buƙatar shigowar gwamna. Yau kuma za a ji na ce ina yi wa mai girma gwamna maraba. Sai a ce yaya wannan maganar take?
Ai shine.
Yadda maganar take shine abin da muka yi zato shine zai taho cikin jam'iyyar APC da wancan tsarin na Kwankwasiya da kuma jagoran Kwankwasiya. Shine abin da muka ce ba mu da buƙata. Dalili shine Dan uwa Rano, an yi amfani da wancan tsarin na Kwankwasiya. Abinda mafi yawa ko kuma kaso 95 na mutanen Kano suke zargi shine a lokacin da mai girma gwamna yake cikin tsarin Kwankwasiya, a wannan lokacin ne gwamnati bata kai sati ɗaya ba aka yi rusau da abin da ba a taɓa gani a tarihi ba na ruguje dukiyoyi na 'yan kasuwa. Kuma duk wannan dukiyoyin da waɗanda aka ruguje, idan ka zo kai lissafi zaka ce kaso 85 ko 95 na 'yan kasuwa ne, tunda gurare ne na kasuwanci. Mun ce kar a zaɓi Kwankwasiya saboda za a yi wannan abu. Kuma mun ce ba ma buƙatar shigowar gwamna ne saboda mun zata da wancan tsarin zai taho gaba ɗaya. Don mu a gurinmu muna da zargi mai ƙarfi cewa an yi wancan abin ne bisa umarni na jagoran Kwankwasiya.
Shi rusau ɗin.
Shi wancan rusau ɗin. An yi rusau bisa umarni na jagoran Kwankwasiya. Kwanaki na zo nan gurin akan maganar Hizba ta fi sabilillahi da mai girma da ta Abdullahi Umar Ganduje ya ce zai kafa ƙarƙashin jagorancin mai girma jagora da ta Baffa Babba Dan Agundi. A wannan lokaci aka zo aka ce an samu daidaito, mai girma gwamna ya ce zai yi abin da ya kamata, za a gyara Hizba, za a yi kaza. Mun zo mun yi ta rigima akan Hizba. Dama kuma ni abin da na gaya ma a fara shimfiɗa hirata, na ce maka bayan addini ba mu da abin da ya kai kasuwancin mu martaba. Shine kaga da Hizba da tafiyar kasuwancin mu abu ne muke gwamawa, saboda in addini ya tsira, idan al'umma ta samu tarbiyya, to kasuwanci ya tsira. In al'umma ta rasa tarbiyya, kasuwanci yana cikin wani hali. Saboda idan ka kula, lokacin da aka yi wannan rusau din, da suwa aka yi amfani aka zo aka halatta wa yara abin da ba daidai ba, abin da ba halal bane, haramun ne, aka halatta musu, ku zo ku ɗebi ganima. Idan da al'umma suna tafiya akan tsarin Hizba, duk waɗancan abubuwan ba za su faru ba. Nan muka zo muka dinga rigima cewa a kafa Hizba fi sabilillahi saboda a samu gyara a Hizba. Mai girma gwamna ya yarda a cikin jawabi da mai girma jagora da ta Baffa Babba Agundi ya faɗa cewa za a yi abin da ya kamata, za a gyara Hizba, za a yi kaza, aka haƙura da wannan tsarin. To wannan tsarin na Hizba har yanzu muna nan akan cewa mai gwamnati ta daga wannan lokacin zuwa yanzu na gyaran Hizba, na ɗaukan mataki a daidaita al'amarin Hizba, 'yan Hizba su fita daga kunci da damuwa da tashin hankali. Idan ka kalli ɗan Hizba da, idan aka ce maka ga ɗan Hizba ya taho, to gwanda a ce ma ga motar sojoji da a ce ma ga 'yan Hizba ƙwaya uku. Amma yanzu a Kano, ai saboda kwarjinin da suke da shi da ɗora mutane akan layi na Sun fi sojoji kwarjini, saboda ai su idan suka zo ba duka ba zagi, amma idan aka ja ma aya da hadisi da kalmomi na tarbiyya, jikinka zai mutu ba tare da an taba ka ba.
tarbiyya. Sun fi sojoji kwarjini a
Duk wanda kuma yake zuwa da barna ba zai so irin wannan abun ba. To wannan Hizbar da ka gani, yan Hizbar nan har yanzu suna cikin wani hali, dan uwa. Idan ka zo ka kalli ɗan Hizba, sai ka kasa gane uniform ɗinsa na irin ɗan security guard ɗin nan ne ko kuma irin na menene. Uniform ɗin ya fita daga hayyacinsa. Ɗan Hizba a rikice har yanzu.
Albashi tun daga gwamna ya shigo, ai ana tunanin abubuwan za su gyaru.
Yana cikin abin da muke so mu tambihi, mu gane me matsayin wannan abin. Yan Hizba tun daga zamanin Malam Ibrahim Shekarau har yau abin da ake ba su na allowance bai wuce 14,800 ba. Mu dawo kan waccan magana ta kasuwa da kasuwanci. An zo an yi rusau, dan uwa rana, an yi duk abin da aka yi a jihar Kano. To shikenan, a baya muna zargi ko an yi wannan abin ne bisa umarni na jagoran Kwankwasiya. Yanzu an raba gari tsakanin jagoran Kwankwasiya da mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya shigo jam'iyyar APC, jam'iyya mai tsarki.
A gurin ku mai tsarki?
A gurin mu mai tsarki, tunda muna cikin ta kuma muna so a yi daidai. To idan mun zo mun karɓi mai girma gwamna hannu biyu, abinda za mu fara tambaya shine, ya shigo jam'iyyar APC bisa sharaɗai da suka yi da jagororinmu na jam'iyyar APC, wannan ɓangaren jam'iyya kenan. To ɓangaren kasuwanci da waɗanda aka zo aka yi wa waɗancan abubuwan, menene sharaɗin da mai girma gwamna ya shigo a tsakani ko kuma a madadin haka, mene wani sharaɗi aka yi wa 'yan kasuwa ko kuma za a yi wa 'yan kasuwa na wancan abubuwan da aka ruguje musu? Za a dawo musu da shi?
To ko za a sai an ma sake zama kenan ko ana ku tunanin?
A ƙwarai da gaske. Ai wancan abin da aka zo aka yi, dan uwa Rano, akwai mutanen fa da a take a gurin nan paralyze ta same su. Akwai waɗanda marayu ne, an ba su gado a irin masallacin idin nan da wai an kwashe dukiya an ruguje gurin. Akwai waɗanda iya dukiyar su kenan suka zo don su yi kasuwanci. Duk wannan masifar ta shafe su. Yanzu kuma mu dan muna cikin jam'iyyar APC, dan mai girma gwamna ya shigo, kawai sai mu zo mu sake zuwa ƙofar gidaje da kasuwannin waɗannan mutane mai musu talla ba tare da samun wani sakamako na alheri ba na wancan abin da aka yi musu.
A'a, to ba an je kotu ba kuma har an ma biya diya, an zo gwamnati an daidaita, ta ba da naira
An je an biya diya na ina? Ai wannan magana diya da kai iya magana filin idi ne. Ina rusau ɗin da aka yi na kwana-kwanan nan a nan Gandun Albasa? Ina mutanen da aka ce har yanzu suna kotu, waɗanda filayensu na wajejen zawa ciki da ina ne, har yanzu suna kotu da gwamnati ba su yarda a yi musu ƙwace ba?
Dan uwa Rano, abin da zai baka mamaki a cikin abubuwan da muke zargi fa, akwai wasu daga cikin jagorori da aka ce siyasa ta sa an ƙwace musu guri ba dan sun mallaki gurin ta hanyar ba da dace ba. Amma waccan yarjejeniya ta shigowar mai girma gwamna, bisa zargi akwai ta a ciki, har an fara dawowa ko kuma ana ƙoƙarin dawowa da waɗannan mutanen da aka karɓe wa gurare nasu. Waɗancan 'yan siyasa kenan. To su kuma 'yan kasuwa da suka zo mai ɗari da kwabo shekara da shekaru suka mallaki waɗannan guraren, kuma gobe ake so su zo su ba da ƙuri'unsu, mai girma gwamna ya koma ya wuce kamar yadda aka ce an bashi automatic ticket bisa sahalewar ragowar 'yan takarkari, me za a zo a gaya musu? Ko kuma wacce ruwa ta sha kuma su zo su sake afkawa cikin wani ruwa mai cakwalkwali, kamar yadda wani mawaƙi da ya ce cakwalkwali babu A to ya tuba yake?
To amma dai matan na tuba ba ta rasa mijin aure.
Ai akwai tuban da sai ka dada abin da ka taba, akwai kuma tuban da zuwa za ka yi ka tuba, ka yi istighfari, ka nemi yafiya. To wanne aka yi daga ciki? Wanne aka yi wa 'yan kasuwa?
Yanzu ku 'yan kasuwa ba ku samu gamsuwa game da dawowar gwamna ba har yanzu?
Ai ba ma maganar gamsuwa ba ce, ai yanzu mu a cikin tsoro ma muke. To yanzu abin da gwamnatin da ta zo a cikin sati ɗaya ta yi wancan abin da ta yi, yanzu kuma an zo an ce sai aka ɗan saurara. Abin da muke zargi, an saurara da yin waɗannan abubuwan, tunda har yanzu akwai waɗanda na gaya ma suna kotu. To an ɗan saurara saboda tunanin me zai faru a zaɓe. Yanzu mai girma gwamna ya shigo APC, an ce an bashi automatic ticket. To yaya makomar mu take?
Waɗanda kai da kanka fa ka ce kuna zargin daman madugun Kwankwasiya ne ya sa shi yawancan. Yanzu kuma ba su tuwo tare ba, me yasa kuke tsammanin tarihi zai maimaita kansa?
To dan uwa Rano, ko bai maimaita ba, a matsayin mai girma gwamna ba shi yayi wancan abun ba, ba da yaddarsa aka yi ba, saka shi aka yi yayi saboda biyayya da yake wa wancan jagoran. To yanzu me zai iya gamsar da al'umma cewa ba da yawunsa aka wancan abun ba, da sansa ba, ba da yaddarsa ba? Shine sai ya dawo da waɗannan abubuwan na mutane da aka ruguje, ko ya compensating ɗinsu, ko ya fito idan jawabi ne zai gamsar da waɗannan
Wai a cikin waɗanda aka rurrushe akwai kadara Abu Bilal ne a ciki?
Ko babu kadara ta, dan uwa na, ai mu abin da yasa na gaya wa muna kasuwanci ne don mu kare martabar kasuwanci na jihar Kano. Mu mun shigo cikin jam'iyyar APC ne saboda muna zaton za ta yi daidai, ta taimaki al'ummar jihar Kano. Dan uwa na, tsakanin kasuwanci da siyasa ba abin da ya taimake ni sai kasuwanci. Ita siyasa kusan in gaya maka ba abin da ta taɓa yi min a duniya a matsayina na ɗan siyasa, a matsayina
Bata zama silar inganta kasuwancin naka ba?
Bata zama ba. Bata zama ba, dan idan ma kai la'akari da wancan abin da aka ruguje, sai in ce APC ruguza ne ta yi, saboda ta taɓa abin da ina da alaka da shi amma ba nawa ba. Saboda duk abin da ya taɓa ɗan kasuwar jihar Kano, komai girmansa komai ƙanƙanta, ya taɓa ni. Saboda ni da 'yan kasuwa kyakkyawar alaƙa ce, ba ni da abin da ya fi kasuwanci.
To yanzu kalaman gwamna na cewar kishin jihar Kano ce da matsaloli na siyasa da suka riƙa janyo matsala da koma baya, in ana rikici irin wannan dama talakawa su suke cutuwa. Duk wannan bai gamsar da ku cewar lalle gwamna yayi nadama akan waɗancan abubuwa ba, kuma za ku ga canji a gaba?
Dan uwa Rano, ai waccan kalma ce ta fatan baki. Ya za mu tabbatar da haka? Ta hanyar aiki. A yanzu aiki muke so
Yanzu ku so kuke ku ga gwamna yayi wani motsi a aikace?
So muke mai girma gwamna ya motsi. Kasuwancin nan da kake gani, dan uwa, yana cikin wani hali. Kasuwancin nan idan ka ji ana shiru, to shine shiru. Kasuwanci kullun ƙasa yake yi, baya yake yi. Duk wata magana da zaka ji ana Laifin gwamnati ne.
Kuma duk laifin gwamnati ne.
Ai duk abin da kaga ya gyaru a cikin al'umma, to kaso 75 cikin gyaruwarsa gwamnati ce. Al'umma ne suke bada gudunmawa kaso 25 ya faru. Amma ina tabbatar ma gwamnati ce. Idan ba gwamnati ba ce, wannan abin da muka zo muka yi titirniya, muka zo muka yi wahala, muka shiga kotu, muka samu baƙin ciki, muka yi duk abin da muka, yanzu duk an shafe shi. Gwamna saboda ya taho da gwamnati, kalli yadda ake murna, ake rawar jiki. Idan ban da ƙarfin gwamnati, dan uwa, ya za a yi da wannan tsarin? Amma mun karɓa, mun yadda, mun yi wa jagorori biyayya. Kuma kamar yadda na gaya maka, mu ba muna yin siyasa
Inda kun yi wa jagorori biyayya ku, ai shikenan sai ku karɓa ba tare da wani sharadi ba.
Duk da mun musu biyayya, amma da akwai abin da ake buƙata idan kai biyayya, kai kuma a saka maka sakamakon biyayya. Sakamakon biyayyar da muka yi ne a baya fa, sakamakon abin da muke jin za a saka mana, shi yasa muka yi waccan biyayya ta a zaɓi APC. Yanzu da mai girma gwamna ya shigo, muna masa maraba, amma idan an ce mu zo mu ci gaba da yin APC ko tallan mai girma gwamna, da wani sharaɗi, da wani layi, da wani yare, da wace kalma?
Me kuke so to ku ga gwamnan yayi?
Mu abin da muke so shine an saba wa 'yan kasuwa, an yi musu rusau, an lalata al'amuran kasuwanci, an firgita mutane a cikin kasuwanci. Wannan rusau ɗin, ɗan uwa, yana cikin abin da yasa da yawan mutane wanda suke ƙoƙarin zo su zuba jari a jihar Kano ba zo sun zuba ba. Mai girma gwamna yayi wani abin da zai raya kasuwanci. Ina yi maka albishir, wata 6 yayi yawa, sai kaga waɗansu suna zuwa suna shirya yadda za a kawo hannun jari cikin jihar Kano. 'Yan kasuwannin da aka taɓa manyan 'yan kasuwa ne wanda suke kasuwanci da duniya, manya da ƙanana.
Wanda suna da sayin, suna da ta cewa, wanda za a kirawo waɗansu abokai da abokan mu'amala, ku zo Kano ku shirya kasuwanci, ku zuba jari a kasuwanci.
Domin yasa suka yi da suka gini da tubalin toka?
Ba gini aka yi da tubalin toka ba.
Ayo, tun kafin su fara kafa gwamnatin nan madugun su yake magana ko kun haura kun gina yayi hawa 100 sai an rushe, amma duk suka kunnan gashi suka je suka saya kuma suka giggina.
Wato dan uwa, wannan abubuwan da aka ruguza, kuma wannan maganar da ake cewa za a ruguza, wato ba mu taɓa ɗauka mai hankali zai yi wannan aikin ba.
To kun zata burgagi ne na siyasa?
Ba mu taɓa zato ba, saboda idan ka zo ka kalli dukiyar da aka ruguza, ko ba taka ba ce, da za a kai ka asibiti a wannan lokacin sai jininka ya hau, komai ƙarfin halinka. Saboda haka an zo an yi abubuwa. Shine abin da muke jan hankali, muke kira ga mai girma gwamna da jagororinmu na jam'iyyar APC, musamman Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Mai girma gwamna yana jin maganarsa, ya ɗauke shi uba kamar yadda bayanai suke bayyana. A jawo hankalin mai girma gwamna. Yana cikin abin da su kansu jagororinmu na APC suka zo suka tallata wa mutane cewa an yi barna a wannan gwamnatin, an yi rusau, an yi kaza, an yi kaza. To yanzu ya za a yi wannan abin ya tafi haka? Ya al'umma za ta fahimta? Al'umma ba za ta fahimta ba. Mu abin da muke so shine muna so a gudu tare a tsira tare.
Ku ba za dai ku ƙara yin tallan jam'iyyar ba in dai ba a samu wannan tsayayyar mafita akan ku ba.
A abu ne wanda yake da wahala. Idan ka tashi tallan, me zaka je ka gaya wa mutane? Ka ce zo ka zaɓi wanda suka ruguje maka kaya, zo ka zaɓi wanda suka ruguje maka kaya ba su baka haƙuri ba, ba su mayar ma da dukiyarka ba, ba su baka compensation ba, ba su yi komai ba.
To ai ko a karan kanku jam'iyyar APC dama ana ganin kun fa azabtar da talakan Najeriya, ba inda za ku ƙara kai labari.
Haka za mu Yana cikin abin da ya sa muke so mu jawo hankalin jagorori. Mu da muke cikin jam'iyyar APC da gaske, kyautata mata zaton da muka yi, dan uwa Rano, wato ba mu zata mu ma za mu tsinci kanmu a haka ba. Abin da ya kamata shine kada a dinga kallon mutum mai katuwar babbar riga. Abin da ya kamata shine a kallo ƙasa, a duba wani hali waɗannan talakawan wanda idan an tashi zaɓe suke zuwa su tsare akwati. Yana cikin dalilin da yasa nake girmama Dr. Baffa Babba Dan Agundi, nake ƙaunar Dr. Baffa Babba Dan Agundi, nake kallonsa a siyasa ya zama wani jigo, wani bango, majinginar bayi. Dalilin da yasa ka ga na saki layi ne maka wannan jawabin akan Baffa Babba Dan Agundi, dan uwa Rana, idan banda albarkacin irin su Baffa Babba Dan Agundi, kwanaki na taɓa wannan maganar, yau ma zan maimaita, da irin su Murtala Sule Garo, wallahi da yanzu APC ba wannan maganar ake yi ba. Baffa Babba Dan Agundi yanzu a matsayin mu na waɗanda muka zo muka yi yaƙi, muka yi aiki tuƙuru jam'iyyar APC ta ci nasara. Ai bai kamata a ce mu an tafi an bamu ba san wa za mu ba. Da ba dan Baffa Babba Dan Agundi ba, ina tabbatar maka da yanzu mu a APC ba mu san waye ubanmu ba. A matsayin mu na wanda muka yi aikin da wanda ya riƙe kwamishina ma bai isa ya ce yayi aikin da ya kai namu ba.
Su ne da suka raya jam'iyyar kenan.
Shine yake riƙe da ita har yanzu. Kuma ina jan hankalin mai girma gwamna kai ya ɗauki matsalar Baffa Babba Dan Agundi da sauƙi. Baffa Babba Dan Agundi idan ya ja tunga ya koma gefe ɗaya, ina tabbatar ma zai ɗauki kaso 2 bisa 3 al'ummar jihar Kano.
Baffa Babba.
Al'ummar da suke cikin APC, ina gaya maka wannan. Wani jagora ne, dan uwa Rano, zaka iya zuwa ka gan shi ya zo ya zauna tun ƙarfe 2 na rana har bayan sallar isha yana sauraron ƙorafin mutane, wanda ya zo da matsala kaza a yi masa, wanda ya zo da kaza a yi masa. Amma yanzu idan fa ka ce in ba Baffa Babba Dan Agundi ba kana so ka ga wani jagora, sai kai wata 3 baka gan shi ba. Amma kana zaune a nan gurin sai ka ga yaro ya zo da shampoo da bleaching ya tafi Abuja, ya zo da mota. Mu fa da muke cikin APC nan muka yi mata wahala, mu ne 'yan gargajiyar APC. Mu a APC idan ba a ce mana 'ya'ya ba, to ba za a ce mana bare ba. Kuma mu a APC ba mu da wa, idan ba kani ba ne mutum sai sa'an mu. In ka ga mutum ya fi mu a APC, a dama ya fi mu samu. Amma yanzu idan matsala ta tashi a kanka ko akan wani da ka san yayi gwagwarmaya, baka san wani jagora zaka tunkara dan ai maganin matsalarsa ba, ko da ta kalmar baki, idan ba Baffa Babba Dan Agundi.
To amma a baya ka ce akwai falaloli na Ganduje, duk da baka lissafa mana su ba. Duk da akwai wannan falalolin, amma APC ta tsinci kanta a wannan waƙe.
Kwarai da gaske. Shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, in kana neman wanda ya bawa al'umma dama a jihar Kano, ai su biyu ne dama, daga shi, daga Dr. Malam Ibrahim Shekarau, Allah ya kara masa lafiya, sai Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Daga cikin falaloli da martabobi da ni'imomin da Allah ya wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, farko dai kaga idan ka zo ɓangaren addini, Dr. Abdullahi Umar Ganduje mahaddacin Alkur'ani ne, alaramma ne, gwani gangaran.
Shi Ganduje.
Kwarai da gaske. Sannan kuma baka ga ɗan siyasa a duka Najeriya wanda ya fito da kuɗinsa yake yi wa addini hidima da aiki. Ai shi yasa ya ce zai yi waccan hizbar ta mutum 12,000. Mu muka bai shawara ka ƙara ta ta kai 30,000. Yana cikin falala da ni'imar da Allah ya wadata Abdullahi Umar Ganduje. Mutum ne wanda yake jarumi a ɓangaren kula da ibada da addini, ga kuma hidima ga addinin. Kaga waɗannan abubuwa ne wanda Ba kowa Allah yake wannan baiwar ba. Daga cikin ni'imomin da ta Abdullahi Umar Ganduje shine lokacin da ya gwamna a Kano ya ba wa al'umma dama. Mutane sun samu mukamai, sun yi abubuwa, wanda ya daidai ya gani, wanda bai daidai ba, amma dai mafi yawa ba su riƙe mutane ba. Shine abin da yake bani mamaki. A kwanakin baya na ji ba kwana ya fito ya yi waɗansu maganganu, na yi mamaki. Na yi mamaki, ɗan uwa Rano. Ba kwana a cikin gidan rediyon nan naku ya zo ya ce ya bar tafiyar Abdullahi Umar Ganduje ya koma gurin Kwankwaso. Dalili shine ai shi ba a ɗauke shi ɗan bora da 'yar mowa ba. Sai shi ba a ɗauki shi ɗan bora aka ɗauke shi, ba ɗan mowa ba. Shi Ganduje ya riƙe waɗansu mutane, su an watsar da su. Abun nan kalma ta bani mamaki. Sai da na yi kukan zuci akan wannan kalma. Mutum mai shekaru da dama wanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bashi dama ya ɗinka riga, ya masa babbar riga da damammakin ba za su lissafu ba.
Ya bashi damar?
Bari in tuna masa idan ya manta. Wannan abin da ya zo ya kalmomin da ya faɗa da kuma tafiyar da ya dawo yanzu, alhakinmu ne mu 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso. Mun yi takara, Allah ya ƙara wa jagora Alhaji Yawo 'yan Shana lafiya. Mun je gaban Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ba kwana ya tashi ya yi magana, ya ce duk waɗannan mutanen sun yarda da abin da ake buƙata, a barwa shi ɗaya ɗan takara Maniru Babba Ɗan Agundi ya zarce. A lokacin nan 'yan Shana shine jagora. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce ka haƙura da jagoranci, ka bawa ba kwana. 'Yan Shana ya bar masa jagoranci. 'Yan Shana ya ce a gaban mai girma gwamna, 'yan Shana ya tashi wannan jawabin, ya ce jagorancin nawa ne, amma ka ce in bari, na bar masa. Wannan ba dama ba ce aka baka mukamin mai bada shawara akan harkar siyasa, an baka karotan nan, ka je ka yi ɓanna a karota.
A kuma ana sa su a lissafin waɗanda suka bada gudunmawa, kuma ka ce yayi barna.
A ɓanna yi mana, mutumin da ya ɗaga hannu ya mari.
A to kuma ai da wai discipline ai.
A'a, ya discipline kuma jagora ya zo ya dinga irin wannan abu? Aka ɗauke ka aka baka mai bada shawara akan harkar siyasa, ka zo kai shekarun da kai yanzu, dan Allah wannan ba dama bace? Mu fa muna APC nan, duk wanda ya shigo, in dai shigowa kai ba da kai aka fa ba tare da mu kai ba, a taba ba mu dama ba ko ta bare cingan. Idan banda albarkacin da ta Baffa Babba Dan Agundi, ni dai an tambaye ni wace jam'iyya kake, sai in ce ni ban ma san wace jam'iyya nake ba, saboda jam'iyyar ba wanda suka samu dama ba su martaba mu ba. Shi yasa nake ƙara girmama Baffa.
To amma yanzu kuma ai shi ba kwana da kake magana akan sa gashi ya dawo cikin ku ai.
Shine abin da yake baka mamaki.
Tunda ya biyo
Ya ce ya koma gurin Kwankwaso, amma ni abin da na zata shine lokacin da aka zo aka yi wannan raba daidai din, da aka zo wancan ya ɗauka, wancan ya ɗauka, na zata zai bi Kwankwaso. Sai naga kuma wai ya dawo gurin gwamna, ya ce shi yanzu abin da yake buƙata Kwankwaso ya haƙuri, 2031 za mu zo mu zaɓe ka shugaban ƙasa. Na ce yanzu dan Allah ya ɗauki Kwankwaso mai ilimi da sanin siyasa zai gaya masa wannan abun? Ya ɗauki mutanen Kano sun san abin da suke, zai zo ya faɗi wannan maganar? Wace irin magana ce wannan, kamar wanda kake magana a cikin yara 'yan shekara 10
A to ba lissafi ne na siyasa ba?
A to wani irin lissafi ne wannan? Ai yanzu wannan lissafin, idan ka zo ka kalli wannan lissafin, ai
Yanzu biyo gam gwamna da yi suka dawo APC, kana nufin bai yi farar dabara ba?
Ya dai tufka da warwara, saboda tun da ya biyo gwamna ya dawo APC, duk wanda yake APC, ban ɗauke maka kowaye ba, yanzu Ganduje ne babansa. Yanzu ya yadda kenan Gandujen ba 'yan mowaye ba, ba dan bora ya ɗauke shi ba. Shine abin da nake mamaki. To yana cikin falala da ni'imar da Allah ya
A to ai yanzu wata koda ya dawo a ɓangaren gwamna yake, ba a ɓangaren sa Ganduje ba.
A to shi kuma gwamnan ai ya yarda Ganduje babansa ne. Ai shi yasa walittakar Rarara idan ka kalle ta za ta burge ka. Ya ce ka bi babanka Abba, kuma Abban ya yarda Ganduje babansa ne, duk da tsarin jam'iyya ya nuna shine jagora, amma ko da kai jagora ne da akwai uba. Dan uwa ran da akwai uba. Kuma ni abin da nake so shine yana cikin falala da ni'imar da Allah da ta Abdullahi Umar Ganduje, duk wanda suka yake shi suka ce bai iya ba, yau Allah ya dawo da su da shi su ƙarƙashin sa. Wannan babban ni'ima ce Allah ya Ganduje.
Ita ma wannan falala ce.
Falala ce, saboda al'ummar Kano ai da sadda aka dinga bayanin Ganduje, yadda ka san za a yi tsire da naman Ganduje. Amma Gandujen nan fa yau gashi gwamna da kansa ya dawo gidan Ganduje. Duk wanda suka zo suke rigima da Abdullahi Umar Ganduje suka ce barayi ne, wane ne, idan zunubi yayi sun yi wanda ya fi nasa, in aikin lada yayi to ba su yi wanda ya kai nasa ba. Wannan ai walittaka ce Ganduje yake da ita. Daga cikin ni'imar da Allah ya wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje akwai ni'imar haɗa shi da Baffa Babba Dan Agundi a matsayin masoyi, a matsayin mai masa biyayya. Kasan in dai kana neman amana a siyasa a yanzu, to samun irin Baffa Babba Dan Agundi aiki ne. Ai amana gare shi. Ai idan ka ce a nan kake so a ajiye wannan abun, to in Allah ya yarda daga nan har wani zaɓen a nan gurin zaka zo ka tarar.
Amanar Baffa Babba Ɗan Agundi ce zai sa ya fita ya je ya nemo abu ba daga ofis ɗinsa ba, saboda al'ummar da aka tara mai, ya fita ya je ya nemo don ya kare mutuncin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, don ya kare mutuncin jam'iyyar APC. Shi yasa ni abin da nake kiran mai girma gwamna, wato idan da akwai wani mukami wanda shi ya fi komai romo a jihar Kano, to Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi za a ɗauka a bawa.
Duk da ba da shi aka to daga Kwankwasiya ba?
Aya, ba da shi aka to ba. Inda bai riƙe APC ba, za a zo a tarar da wannan ganimar da aka zo aka tarar? Ai su suka riƙe APC ta zama abin da ta zama.
Har aka yi marmarin ta yanzu.
Har aka yi marmarinta, saboda idan da ta mutu irin waccan jam'iyyar mai kayan gwari, ko ta mutu irin waccan, me yasa ba a shiga lema ba? Ai saboda babu ita. Amma ita jam'iyyar APC, ai su Baffan ne suka dinga bata ruwa ko yaushe, a mata ban ruwa.
Ita fa APC nan taku, Honorable Abu Bilal, ana ganin fa kamar kara da kiyashi ne gabaki ɗaya da ku da duk waɗanda ma suka shigo cikin ku. Ku kuna ganin cewar sai da gwamnoni za ku kai labari, su ma gwamnonin suna ganin sai da ku za su kai labari.
A su dai gwamnonin ne suke jin sai da mu za su kai labari. Dalili shine ai su sun gamsu cewa ba a taɓa bawa wani gwamna dama irin wannan lokacin ba na Dr. na Alhaji Bola Ahmed Tinubu. Irin kuɗaɗe da ake bawa gwamnoni, dan uwa, a wannan lokacin, idan ka ji kanka sai yayi tsawa. Amma shin abin da ake so a sani shine, shin suna yin abin da ya kamata da wannan kuɗaɗen da ake ba su?
To kaga ko in haka ne, tunda ana ba su waɗannan kuɗaɗe, me za a ce har sai an dawo jam'iyyar sannan za a samu wani ƙarin ci gaba?
Eh, ai abin da yasa a jam'iyyoyin nasu ba sa yin abin da ya kamata. Idan da kana yin abin da ya kamata a gidanka,
Amma duk da mutum dai dan adawa ne, ai ba a hana shi, kuma doka ta ce a bashi kuɗaɗen da ake tura kowace jiha a ƙarƙashin kundin tsarin mulki.
Ana bayarwa.
To me yasa ba za a gode Allah da wannan ba sai an shigo jam'iyyar?
Ai abin da nake so ka fahimta shine, kuɗaɗen da ake ba su suna abin da ya kamata? Ai wataƙila rashin yin abin da ya kamata ne yasa dole sai sun zo sun fake da APC. Kuma idan ma ka zo ka ce ba za su shiga APC ba, duk jam'iyyun nasu fa sun narke, babu su, rigingimu ne na buƙata gaba ɗaya sun lalata
Ai ku ake zargi kun jefa musu rigingimu.
A ta ina muka jefa musu rigingimu? Mu da muke ba gwamnoni kuɗi su yi abin da ya kamata, an ba su kuɗi su yi abin da ya kamata, ba su yi abin da ya kamata ba sai yanzu sai su ai shi yasa shigo wasu jam'iyyar APC ai wani rufin asiri ne na su yi koyi da ayyuka na alheri da jam'iyyar APC take kira a yi. Kuma dan uwa rana, duk da dai na ji mai girma gwamna ya fito ya ce a tsarin masarauta za a samu sulhu, yana da kyau a samu sulhu a bawa al'ummar jihar Kano sarkin da suke so. Amma idan ba haka ba, to ba sulhu akai ba.
Eh, to wane ne sarkin da suke so?
A ai kowa ya san sarkin da suke so. Yanzu wane ne idan aka ce zai je taro za a tashi tun daga gidan gwamnati, dan uwa Rano, har Sabuwar Gandu al'umma bata yanke ba? Al'umma ne fa suke tashi su tafi da kafa suna kallon sarkinsu suna kuka saboda ƙauna. Ai abin da zai ƙara wa baffa, zai ƙara wa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf daraja a gurin mutanen Kano shine ya dawo musu da sarkinsu. Wannan abin da kake gani zai ƙara masa martaba.
Ai ya dawo musu da sarkin nasu, shi yasa yanzu ake jin daɗi.
A bai dawo musu da sarkin su ba.
Ba gwamnatin ce ta dawo da sarki Sanusi ba? Kaga ya dawo musu da sarki.
A to kuma sarki Sunusi shine wanda ake so?
Au ba shi ake so?
A ai ko ma wa ake so dai, ni ne na gaya maka na ce wane ne zai taso tun daga gidan sarki har Sabuwar Gandu mutane suna tafiya a ƙasa suna kuka saboda ƙauna? Wani sarki ne? Ko wane ne wannan sarkin, to shine al'ummar jihar Kano suke so. Saboda haka mai girma gwamna lallai yayi ƙoƙari yayi wannan abin, wannan zai ƙara masa martaba. Yana cin abin da muke kalubalantarsa, matsalar masarauta, matsalar rusau, a zo a gyara Hisba, a yi abubuwan da ya kamata, a daina zuwa ana ɗauko mutanen da ba su yi wahala ba, ba su yi komai ba, ana zuwa ana sa su a cikin jam'iyya. Sannan ina kira ga mai girma gwamna, wannan shigowar da ya yi fa, wannan magana kara da kiyashin da ya kai, dan uwa Rano, ai mai girma gwamna ne ya shigo da kara da kiyashi. Dalili shine akwai mutanen da suka zo gindinsa a yanzu suke wancan jagoran aiki saboda su samu ɗan abin tasarrafi idan lokaci yayi. Ina tabbatar maka, ko yanzu da zan taho nan gurin, akwai wani da gan shi a fusace, ya ce ko jiya mai girma gwamna ya bashi mukami, yana titi a babur yake bayani, ya ce ya bashi mukami kuma ya karɓa. Irinsu sun kusa nawa a Kano sun karɓi mukaman, kamar yadda jagoransu ya fito ya faɗa, sai lokaci yayi za su tsaraitar da gwamna. Mu abin da muke so shine, mu 'yan jam'iyyar APC mutane ne masu amana. Ai waccan amana ai rintan alhaki aka yi mana, mu ne 'yan amana. Dalili ko shine, dan uwa Rano, idan kana magana amana da aƙida, a gurin mu za a same ta. A can gurin babu amana, babu aƙida.
Ina tunda dai yanzu an haɗu, me yasa za a riƙa tone tone?
Ai abin da yasa, ai dole ne idan ka zo, wato kowa ya san matsayinsa, kowa ya san halinsa, saboda kar ka zo kawai a zo a ce an haɗu, to shikenan, tunda an haɗu an haɗu, babu wani sharadi. Shi ma da sharadi mai girma gwamnan ya shigo.
To a mintin ƙarshe, menene babban abin da zaka iya isarwa da al'umma sa?
Abin da zan isarwa da al'umma shine ina kira ga al'ummar jihar Kano su yi haƙuri. Duk abin da suke jin wannan gwamnati ta yi a farko, su yi haƙuri. Irin wannan kiraye-kirayen ba za mu daina ba, za mu ci gaba da yi daga nan har lokacin da gwamnati za ta ɗau matakin gyara. Sannan ina ƙara yin godiya ga jagora Dr. Baffa Babba Dan Agundi. Kada ya gaji da wannan hidimar da yake wa al'umma. Wannan shine nasararsa, wannan kuma shine sakamakonsa, kuma Allah ne zai kawo masa sakamakonsa da yardar Allah.
To Allah ya tabbatar da abin da ya fi zama alkhairi.
Amin ya rabbi.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda shirin ya kasance tare da bakonmu Honorable Abubakar Abu Bilal Kumbotso, wadda tsohon ɗan takarar majalisa ne a ƙaramar hukumar ta Kumbotso, kuma guda cikin matasan 'yan kasuwa da suke yi wa jam'iyyar APC hidima ƙarƙashin ƙungiyarsu ta masoya APC na 'yan kasuwar jihar Kano. Mun gode, Abu Bilal, Allah mai da kai gida lafiya.
Ni ma ina godiya bisa wannan dama da aka bani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Ibrahim Isaac dan uwar nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.